Farhan. Farhan. Na amince.
Mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji.
Ka kusa zuwa gidan ne? Ah, to tunda ka ƙaraso shigo mana kawai. Yawa. Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Bismillah, zo ka zauna mana. Abbas.
Yanar gidan ya canza ya koma haka. Tun kafin na dawo gida, nake ta jin labarurruka marasa daɗi da suke ta faruwa.
Ya jaraba ta ku?
Alhamdulillah. Amma gaskiya ban ji daɗin ganin ka a irin wannan yanayin ba, babban yaya.
To ya za a yi? Diya da rayuwa ta sauya. Ai sai karɓe ta haka, ko kuwa? Ka shiga ciki, ka je ka iba abinci ka ci.
Karatu alhamdulillah mun kammala. Yanzu ma mun zo ne kuma fara shirye-shiryen sabis kuma.
Masha Allah. Idan ka gama cin abinci, akwai inda za ka raka ni. Ka ji ko?
Sani da zuwa.
Barka da fitowa, Hanan.
Ya baka zo da aminiyata ba? Na ga yau kai kaɗai ka zo.
Wallahi da tare za mu zo da ita. To na bi ɗan wani guri ne sai na ga kan na yi latti. Bari in fara ƙarasowa ni ɗaya. In ya so daga baya sai mu zo tare da ita.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, ta min bayanin yadda kuka yi da ita. Kuma gaskiya na ji daɗi. Domin ko a mafarki ban taɓa zata za ki amince da wannan batu nawa ba. Kuma ina fata za ki yafe min abubuwan da suka faru a baya tsakanina da ke.
Ai ko da bata zo min da wannan maganar ba, duk abin da ya faru ya riga ya wuce, kuma ko kaɗan ban riƙe ka a cikin zuciyana ba, saboda ka yi nadama kuma ka bi sharuɗɗuka na tuba. Kuma sannan bugu da ƙari ka daina aikata laifuffukan da ya janyo ka aikata wannan abu. Sai dai akwai wata alfarma da nake nema a wajenka.
Alfarma kuma? Babu komai, ki faɗe ta, in dai bai saɓa wa shari'a ba kuma bai fi ƙarfi na ban Allah yadda ni mai miki shi ne.
Abin da nake so shine ina so ka yi adalci a tsakaninmu. Ba na so ka musguna wa Farhan. Saboda idan ka musguna mata, ba zan taɓa yafe maka ba, kuma ni ma ba zan yafe wa kaina ba.
Ki kwantar da hankalinki. In Allah yadda zan yi adalci tsakaninki da Farhan. In Allah yadda babu wani abu na cece kuce ko na musgunawa da zan yi wa ɗaya daga cikinku. Ke ma kuma ina fata za ki haƙuri da abubuwan da za ki gani a gidan, domin kin san an ce zo mu zauna zo mu ɓata, kuma zaman kishi ba wasa ba ne.
To Allah ya sa.
Amin.
Ina kwana?
Lafiya kalau, ya gida?
Na gajiya, lafiya lau.
Wai kin yi bacci jiya da daddare kuwa?
Na yi bacci, me zai hana ni yin bacci?
Ai na ga kin share falo ne, ɗaki kin gyara, bayan gida da kicin. A daren jiya kika yi aikin kenan ko yaya?
Da safen nan na yi.
Ha! Allah ya miki albarka.
Amin.
Gaskiya kin yi namijin ƙoƙari wallahi.
Na gode.
Ina ita wannan take?
Bata fito ba tukun.
Yanzu haka bata yi sallah asuba ba wallahi. Bari in shiga in same ta. Salamu alaikum. Farhan. Farhan.
Farhan! Wai ke kullum ba kya tashi da wuri? Kullum ba za ki tashi ki yi sallan asuba a kan lokaci ba? Kullum a makare kike yi? Wannan wani irin hali ne, Farhan?
Na tashi a yanzu. Hanan ta tashi ne?
Tun yaushe ta tashi? Ni kaina ta riga ni tashi, kuma duk aikin gidan nan ta riga ta gama shi. Amma ki kina nan kina bacci. Ya kamata ki gyara halinki.
Na tashi a yanzu.
Ba ya kamata ki gyara halinki wallahi.
Ashe kun dawo Kano da zama?
Wallahi mun dawo Kano da ke kasan babanmu ya yi ritaya, kawai sai muka dawo gida.
Gaskiya ne. Yanzu duka duk 'yan gidanku duk kuna Kano kenan.
Eh.
To amma dai kun bar Hausawa da zama ko?
Mun bar Hausawa mun koma Sharaɗa.
To kuma gashi tun da na dawo wallahi ba mu yi magana da Hajiya ba, shi yasa ban san abin da yake tafiya ba.
Nakan zo gidanku kuwa sosai, daidai kawai da lokacin baka dawo bane shi yasa ba mu haɗu ba.
Gaskiya ne. To idan har da gaske kan zo gidan namu, me yasa tun da na dawo baki zo gidan namu mun haɗu ba?
Wallahi nakan je, kuma Samira ma takan zo gidanmu wani lokaci in ta samu lokaci. Dai kawai dai haɗuwan ne wuya.
Gaskiya ne. Kin zo na ba Aliya? Ba fa ƙaramin ƙoƙari ne ba da na gane ki, saboda gaba ɗaya kin sauya kin koma wata babbar yarinya.
Da ni ƙaramar yarinya ce.
A to fa an zo gurin. To ko sai kike sai na tuna miki lokacin da kuke wasan ƙasa ke da Samira a ƙofar ɗakina.
A irin wannan yarantan ai kowa yayi, ko kai ma so kake in tattono abin da kai.
A'a a'a, Allah ba ki haƙuri. Allah ba ki haƙuri. A bar wannan shafin a rufe shi.
Ka ji tsoro kenan.
Eh, in dai haka ne na yadda na ji tsoron in dai haka ne. Aliya.
To Abbas, na gode.
Babu damuwa Aliya. Ki gaishe da 'yan cikin gidan. Kuma insha Allah ni ma zan samu lokaci zan zo sai mu gaisa da su.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, san da dawowa.
Yawa, sannu Farhan.
Yawa.
Kuna nan kalau?
Lafiya alhamdulillah.
Ina abokiyar zaman taki a nan?
Tana ɗaki ba ta jin daɗi ne.
Amma shine ko ku kira ni a waya kusan da ni in zo in kai ta asibiti? Ha, ku dai mata sai a hankali, bari in shiga in samu. Ya kike jin ciwon kan yanzu?
Sauƙi.
Farhan, mu za mu je asibiti. Me ma za mu iya daɗewa. So in kin gaba mu dawo da wuri ba sai kira mu a waya ko?
To babu damuwa.
Sai mun dawo.
Allah kiyaye. Allah ya sauke.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Farhan. Farhan.
Ina ga bacci take.
Ba ki ji shigowar mu ba ne?
Kun dawo ashe?
Wallahi mun dawo. Muna ta kiran ki. Bacci kike ne ko me? To albishirin ki. Aminu yake dai Allah ya bata juna biyu.
Ciki.
Kwarai da gaske.
Allah ya raba lafiya.
Amin.
Sannu Hanan.
Yawa sannu.
To kin ji dai abin da likita ya ce. Kar ki dinga wani aiki mai nauyi a gidan nan. Kuma ki dinga bacci akan kari kina cin abinci mai kyau saboda abin da yake cikin ki.
Me kake ci da baka ke zuba?
Abin da na daɗe ban samu ba Allah ya bani, ai dole in yi zumuɗi a kai.
Allah da ya fiddo shi lafiya.
Bari in shiga in same ta. Lafiya muna zaune a falo kika dawo nan kika zauna ki kaɗai?
Zan jona ruwa a hita ne shi yasa.
Na shirya ne ni daman zan fita. To ina so in gaya miki sharuɗan da likita ya gindaya mana akan Hanan. Ya ce a dinga bata abinci mai kyau tana ci. Sannan kuma ta dinga samun isasshen bacci. Sannan wannan aikace-aikace kar mu barta ta yi saboda kar a zo a samu matsala. Kin ga in ba mu lura da ita ba za a iya samun matsalar. Shine na ce bari in gaya miki.
Insha Allah.
Amma kin tabbatar lafiya ne ko?
Babu wani abu.
To shike. Sai na dawo.
Ai tun da kika shaida min cewa kin roƙi mijinki ya auri ƙawarki, na tabbatar da cewa kin ɗauki wuƙa kin daba ma cikinki. Baki san halin kishiya ba ne? To yanzu gashi ta zo ta amshe gidan, ke kuma kin zama bola.
Hajara, ban taɓa tunanin Hanan za ta tsaya ta zuba ido akan irin abubuwan da Rabi'u yake yi mun ba.
Ita me ya dame ta? Abin da take nema ne ta samu. Ke dama kina tunanin a duniyan nan akwai wata macen da zaki bata amana auren mijinki sannan kuma ta zauna da ke tsakaninta da Allah?
Yanzu Hajara ya zan yi kenan?
Yanzu sai ki shirya zama 'yan reno tunda ya auro wacce ke haihuwa. Ya samu abin da yake so, ke kuma baki da wani mahimmanci a gare shi.
Tabbas na da ɗan adam butuli ne. Mutum ba abin yarda ba ne. Kin ga ke 'yar uwata ce. Dan Allah ki bani shawara yadda zan bullo wannan lamarin.
Shi kenan. Shawaran farko da zan baki. Wannan sunan da kike kiranta da shi na aminiyarki, ki gaggawar goge shi saboda tsakanin kishiyoyi babu wani amintaka. Ki goge shi sannan ki yi fito na fito da ita. Ki nuna mata babu wani mutunci, babu wani amintaka tsakaninku.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Farhan. Farhan. Ina kamar tana ciki ba? Bari na kira wuta.
Bari in ɗebo sauran kayan.
Okay. Assalamu alaikum. Ashe kina cikin ɗaki. Ina ta magana na ji shiru. Ashe kina ciki. Na ce ki zo ki ga kayan da muka so.
Wani kaya zan je in gani? Wannan kayan aiko ya riga ya shafa. Me zan je in gani in yi da su?
Farhan, me haka ke fitowa daga cikin bakinki? Na ɗauka abin da ya shafi ɗaya daga cikinmu ya shafi mu ne ga baki ɗayanmu.
A da kenan da na yi kuskure na ɗauke ki a matsayin aminiyata. Amma ban da yanzu.
Don Allah kyautata min zato. A iya sani na tun da na shigo cikin gidan nan ban taɓa aikata wani abu da zan shiga tsakaninki da mijinki ba. Ina ƙoƙarin in ga cewa na daidaita komai ya tafi daidai.
Wani daidaito?
Fifita kin da yake yana nan nan da kina tarere yake saboda kina da ciki yana kashe miki kuɗi? Shine yake daidaito? Ko ko ba mikin da yake yi akan duk wani abu da ya shafi cikin gidan nan? Kafin ki shigo cikin gidan nan, ina zaune lafiya da mijina. Duk abin da nan ina burge shi kuma yana yaba min. Amma tun da kika shigo cikin gidan nan, komai ya riga ya sauya.
Farhan, tun farko abin da na guda kenan. Na ƙi yadda na amince da abin da ke faɗa min saboda na san cewa kishi babu abin da bai haifarwa. Tsotsayin da nake gudu kenan kuma gashi ya faru.
Wannan ba tsautsayi ba ne. Daman kin riga kin shirya wa hakan. Shi yasa kika shigo cikin gidan nan. A da lokacin da nake tare da shi, babu macen da yake so yake gani take burge shi sama da ni. Amma tun da kika shigo, komai ya riga ya sauya. Wannan shine abin da kike kira da tsautsayi? Akan idonki, kina kallo yake nuna min bambanci a cikin gidan nan. Kin taɓa yi mishi magana? Ko ko kin taɓa nuna mishi cewar abin da yake yi wannan kuskure ne? Ba ki taɓa yi ba.
Haƙiƙa na yi kuskure da na bari hawayen da ke cikin idanuwanki suka ribace ni na amince da abin da kika faɗa min. Yanzu ga abubuwan da suke faruwa. Ban san haka zaki ba, ban san haka zai kasance ba tsakanina da ke.
Lokacin da na sa shi a gaba, na dage kan cewar sai ya aure ki. Ban yi tunanin komai zai zo ya sauya daga baya ba. Sai gashi abin da nake tunani ba haka ba ne. Komai ya riga ya lalace.